Bayan da Real Madrid ta ragargaji Celta Vigo da ci 5-2, amma a extra time kenan a jiya, dan wasa Arda Güler ya taka rawar gani mai ban sha'awa. Minti 50 kacal ya buga, amma ya bayar da taimako biyu tare da 90% pass accuracy. Shi kuma ɗan wasa Valverde ya saki bomb kamar yadda ya saba. Kun ga tun daga nan ya buga wannan ƙwallon, kun ga kuma ga saukanta a nan. Yanzu fa kenan akwai yiwuwar Barca ta haɗu da Real Madrid a quarter final ko kuma semi final ko kuma ma a final. Regardless, muna taya Real Madrid murna da wannan nasara da ta samu. Dan wasa Kylian Mbappe a shafinsa na Instagram ya ce wannan taken fa na Real Madrid ba don a yi wasa da ita bane, wato irin yana farin ciki da nasarar jiya da kuma alfahari da ƙungiyar. Dan wasa Endrick ya ce bai yi tsammanin buga mintuna da yawa ba a ƙungiyar Real Madrid, ya ce Carlo Ancelotti ya san abin da yake yi. Ya ce ko da yake baya yin abin da shi ya fi so, sai abin da ya fi amfani ga ƙungiyar. Idan ƙungiyar na buƙatar ɗan wasa Kylian Mbappe ko Vinicius Junior ko kuma Rodrigo, dole su kasance a nan. Idan kuma ɗan wasa Arda Güler ake buƙata, shi ma dole ya kasance. Idan kuma shi Endrick ake buƙata, ya ce dole shi ma zai kasance. Dan wasa Amad Diallo ya zama ɗan wasan farko da ya ci hat-trick ga Manchester United tun bayan ɗan wasa Cristiano Ronaldo, kuma ɗan wasan Afirka na farko da ya ci hat-trick a Premier League ga Manchester United. Ko da aka tashi wasan jiya, Amad Diallo ya ce dole ne mu ci gaba da irin wannan, na yi imani da wannan ƙungiyar, za mu iya cin kowane wasa. An yi wa Carlo Ancelotti ihu a filin Santiago a jiya, in ji rahoton The Athletic. Ko da aka tashi wasan ake tambayan Carlo Ancelotti game da wannan ihun. Ancelotti ya ce wannan ihun babban faɗakarwa ne daga magoya bayan mu bayan mummunan wasan da muka yi tare da ƙungiyar Barcelona, kuma abin da suka yi ya dace. Dan wasa Endrick ya sadaukar da ƙwallayensa ga ɗan wasa Rudiger, ya ce don yana taimaka masa sosai a kowace rana. Dan wasa Lamine Yamal ya ce ɗan wasa Jules Kounde shine mafi kyawun ɗan wasan baya na gefen dama a duniya. Dan wasa Gavi bai murna da ƙwallonsa ba a wasan da suka buga shekaran jiya tare da ƙungiyar Real Betis, sabida wannan ita ce ƙungiyarsa ta farko tun yana yarinta. Ƙungiyar PSG sun shirya gwajin lafiyar ɗan wasa Khvicha Kvaratskhelia a yau, kuma an tabbatar da kwantiragi na tsawon shekaru 5 kamar yadda aka tsara tun farko. Wadda ya lashe kocin La Liga na watan Disamba, Diego Pablo Simeone. Da aka tambayi ɗan wasa Dani Olmo, Maradona ko kuma Pele, Olmo ya ce shi ya fi son tsohon ɗan wasa Riquelme daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Boca Juniors. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City sun tsara haɗin kai tsaye da Juventus don tattauna batun ɗan wasa Andre Cambiaso, amma babu tayin da aka yi ba tukuna, in ji Fabrizio. Dan wasa Neymar Junior ya ce kafin makonsa na ƙarshe a ƙungiyar Barcelona, ɗan wasa Lionel Messi ya zo ya ce masa me yasa yake son barin wannan ƙungiyar, ko dai yana son ya zama mafi kyawun ɗan wasa a duniya ne? Lionel Messi ya tambayi Neymar Junior kenan. Sai Messi ya sake cewa idan wannan shine abin da kake buƙata, to zan taimaka maka wajen cimma wannan burin, in ji Fabrizio Romano. Dan wasa Trevor Chalobah ya dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal suna shirin gabatar da sabon tayin kwantiragi ga ɗan wasa Myles Lewis-Skelly. Dan wasa Lamine Yamal na shirin sanya lamba 10 a Barcelona daga kakar wasa mai zuwa, in ji rahoton El Chiringuito. Shin kun lura cewa kocin Atletico Madrid Diego Simeone yanzu ya yi nasara a wasanni 15 kenan a jere? Kun ga sakamakon wasanninsa. Dan wasa Neymar Junior ya ce dan wasa Lamine Yamal yana da matuƙar salon 'yan wasan ƙasar Brazil, ya kuma ƙarfafa masa gwiwa da ya ci gaba da ƙoƙartawa. So da aka tambayi ɗan wasan gaba na Najeriya, wato ɗan wasa Ademola Lookman, wani ɗan wasa ka so ka zama a lokacin da kake yaranta? Ademola Lookman ya ce dan wasa Eden Hazard. Aka sake tambayarsa wani ɗan wasa kake son buga wasa tare da shi? Ademola Lookman ya sake cewa ɗan wasa Eden Hazard. Hansi Flick ya ce ɗan wasa Pedri abin mamaki ne kasancewarsa a ko'ina a fili da kuma yadda yake fahimtar wasa. Ya ce idan ka duba bayanan wasan ɗan wasa Pedri, irin players performance data na kowane match ɗin nan, ya ce za ka yaba da yawan gudun da yake yi, idan ka kalli wasansa kawai za ka ga abubuwan al'ajabi da yake yi. Hansi Flick ya ce bayan ɗan wasa Lionel Messi, ɗan wasa Lamine Yamal shine mafi kyawun ɗan wasa a duniya a yanzu haka. Dan wasa Gavi shi ma ya ce a wurinsa bayan ɗan wasa Lionel Messi, Lamine Yamal shine kawai mafi kyawun ɗan wasa a duniya a yanzu haka.